Jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin naku mai farin jini na Sana'ata Abin Alfahari Na. A wannan mako mun samu bakuncin lauya sananniya mai zaman kanta, wadda take ita kuma ita ce shugaban ƙungiyar lauyoyi mata ta ƙasa reshen jihar Kano, wato Barista Huwaila Muhammad Ibrahim. Barista Huwaila, barka da zuwa wannan shirin.
Na gode.
To, da farko za mu so mu ji wace ce Barista Huwaila Muhammad Ibrahim a taƙaice.
To, Barista Huwaila Muhammad Ibrahim 'yar Kano ce, haifaffiyar Kano ce, kuma ko da yake a Lagos na girma, na yi primary ɗina, na dawo Kano ne secondary school, na gama na university na BUK, na gama law, na je Lagos ne law school. Bayan law school a Lagos na gama, na dawo Kano, na zo na yi masters a BUK, masters in business and commercial law. So bayan na gama masters ɗina a BUK kuma na ƙara zuwa Lagos, na je ne masters a Unilag Akoka, wata institute ce a cikin Unilag, Institute of Advanced Legal Studies, na yi masters in legislative drafting. Kuma ni lauya ce mai zaman kaina, 'yar gwagwarmayan fafutukar kare haƙƙin mata ce da yara. Tun da na fara karatuna, tun da aka yi calling ɗina to the bar a 2003, nake aikin kare haƙƙin mata da yara.
To, Barista Huwaila, inda za mu mai da hankali shine ɓangaren sana'ar aikin lauya. Tunda shi wannan shiri namu na da nufin ƙarfafa gwiwar matasa da su yi ayyuka na zaman kai, ba wai sai an gama karatu a ce an dogara gwamnati ta ba da aiki ba.
Haka.
Eh, wanda suka karatu musamman irin naku da sauran karatuttuka, a nuna musu cewa za su iya dogaro da kansu da ƙafafuwansu. So, Barista Huwaila ta taɓa aikin gwamnati?
Eh, to ka gaskiya kamar ni, wannan magana da kake sai in iya cewa kamar ni kamar misali ce. Saboda ka gani tun da nake ban taɓa aikin gwamnati ba. Ban taɓa aikin gwamnati ba tun da nake. Na yi ayyuka da ke san da yake kuma daɗin dama irin waɗannan aiki, irin wannan karatun irin namu kenan. Na yi ayyuka da mutane kafin na zo na dogara da kaina, na zama da ni kaina ni kaɗai. Amma na yi aiki a ƙarƙashin mutane da na koyi aiki a gurinsu. Kuma ba komai ni mai ƙarfafa gwiwar kar a ta'allaka da gwamnati ba ce ba. Saboda gaskiya ni zan ma iya cewa ni tunda nake gaskiya ban ma taɓa cike form ɗin civil service ba.
Gaba ɗaya.
Ban taɓa cike form ɗin civil service ba saboda tunda na gama makaranta sai nake ganin shi civil service idan ka ɗauke shi musamman a abu na a lauyance, za ka ga wani ɓangare ne guda ɗaya, ko mutum ya je ya ta prosecution, ya ta prosecution, ya ta prosecution. Sannan kuma yana ni a nawa ra'ayin, wanda yake ba wai ra'ayi ne na kowa ba, amma ni a nawa ra'ayin zan ga zai ni mutum ce wanda nake son, ina son yin abubuwa daban-daban, daban-daban, daban-daban. To abubuwan da nake so na yi daban-daban, daban-daban, idan na ce zan yi aikin gwamnati zai katange ni, ya tsare ni, ya takura ni, ya matsa ni, ba zan yi samu na yi abubuwan da nake so ba. Abubuwan da na yi da abubuwan da nake so na yi, inda aikin gwamnati nake da ba zan iya samu ne ba. Idan ina aikin gwamnati ba zan samu muryar magana ba. Saboda to akwai ethic, ai akwai doka, akwai wani ka'idoji a kange mutum abin nan, yauwa. To amma ko kin ga, kaga in kana zaman kanka, lokaci na lokaci na ne. Dama idan mutum ya fara kuma dole sai an yi haƙuri. Saboda lokacin da zaka fara dama kaga lokaci ne, wani ɗan tsukin lokaci ne wanda yake sai ka daure ka yi haƙuri. Lokaci ne zaka ga zaka riƙa fafutukan neman client, waye zai je, zaka je wannan office ɗin ka kai musu profile ɗinka, ina na buɗe office, introduction nan, introduction can, introduction nan, introduction can. Amma kuma at the end of the day zaka ga idan ka yi, ka yi, in dai zaka yi putting in your best, zaka ga ka yi ƙoƙari daidai gwargwado, kuma zaka ga ka samu abin da kake samu. Tun da zaka ga yanzu alhamdulillah zaka ga akwai mutane a ƙarƙashin ka suna aiki a ƙarƙashin ka. Zaka yi duk da aikin ka ne zaka zauna, amma zaka iya tsara lokacin ka. Zan iya tsara lokacina in ce sai ƙarfe 10 na safe zan fito. Wata rana ma in wani abu ya faru in ce ni sai 12 ma zan fita. Bare kuma yanzu ma kaga tun da saboda wannan 21st century ɗin, ga internet ga komai, zaka ga daga gida nake aiki, in dai ba wani ayyuka bane ba irin dai tunda ni ayyuka na gaskiya, tunda abubuwan kare haƙƙin ɗan adam yanzu na fi yi, shine aikin da nake yi na pro bono, na kyauta wanda nake yi wa mutane, tunda ni ba mai kuɗi bace ba. Dole in ka ga zaka ga me zaka ɗauka as your own corporate social responsibility da zaka taimaki al'ummarka, ka taimaki mutanenka.
Ta inda to ni abin da na ɗauka nake yi kenan na ɓangaren taimako na mutane. So za ka ga in dai ba irin waɗannan ayyukan ne suka taso na fyaɗe ko wani abu, za mu je police station, za mu je kaza, za mu yi kaza, za mu yi kaza. Shine wannan cikin dare ma za ka ga an tashi na fita.
To barista, ta ce pro bono take yi. Kina nufin cewa babu wata hanyar da to ta ina kike samun kuɗin shiga?
Shine na gaya maka, shi wannan aikin da nake na pro bono shine wanda nake yin shi na lada.
Ok, shine na lada.
A'a, ni kam ai office ina ai kasuwa ta ce mana.
To.
A'a, ina cin kasuwa ta a office ina mana.
Yawa.
Ai duk abin da zaka zo yanzu, ka ga yanzu in ka zo zaka zo ka tambaye ni mu zauna mu magana. Advice zan baka, ita ma advice ai kaga na kuɗi ne ai. In muna hira mu, muna hira mu, muna labarin mu da kai, ka gana tafiya sai in aiko maka da bill ɗina da account number, ƙirar sai in ji alert ko?
Eh.
To ai haka ake yi ai.
To yanzu akwai ɗalibai da yawa wanda suka karanta aikin lauya, tunaninsu gaba ɗaya ya tafi akan gwamnati, saboda ana ganin cewa in mutum zai zama lauya mai zaman kansa wahala ce ɗaya bayan ɗaya. Amma sun gwammace in aka samu aikin gwamnati kawai a laɓe, ƙarshen wata yayi a samu kuɗi, a samu alert kamar yadda kika faɗi. To menene alfanun cin gashin kai a matsayin lauya?
Gaskiya a matsayin lauya cin gashin kai ba ƙaramin abu bane ba, saboda in mutum yana cin gashin kanshi zaka ga kusan komai ma zaka yi abunka, kai ne zaka saka wa kanka dokokinka. Kai ne zaka saka wa kanka dokokinka. Ni yanzu alhamdulillah ba wai na girma na gama girma ba. Na dai girman da zan ce alhamdulillah, tunda kana da mutanen da suke ƙarƙashin ka kuma zaka ce a yi kaza, za ku zauna kuma za ku zauna, za a yi shawara ga abubuwan da muke da su a office, za mu zauna mu meeting ga abubuwan da muke da su, kowa ga file ɗin da yake treating, ga abin da ake yi, komai an san komai kuma we have each other's back. Sannan kuma ba zai katange mutum na shi ba zai, kaga idan kaga shi lauyan gwamnati, lauyan gwamnati ba zai zo ya lauyan wani abu ba. Kaga ni kuwa, kaga zan ga ni lauyan kamfani ce, ni lauyan ɗan kasuwa ce, ni lauyan mara gata ce, ni lauyan koma wane ne ma a titi in ya zo. Iya kuɗinka iya shagalinka. Ni mana iya kuɗinka iya shagalinka.
Eh.
Ni lauya ce mai buɗe wa mutane kamfani, mai wannan, mai wannan, company secretary ce ni, wannan ce ni, wani duk gasu nan abubuwa da yawa wanda yake kai a matsayinka na lauya mai zaman kanka za ka yi. In ka ga dama kana lauya mai zaman kanka ma za ka iya mai da kanka corporate office kawai, wanda yake kawai kamfaninnika ne kake dealing da su, kake mu'amala da su, ba lalle zuwa kotu ba. Sannan kuma za ka iya buɗe wannan unit ɗin a office ɗinka, sannan kuma ka buɗe ma na zuwa kotu. Kana da lauyoyin da suke zuwa kotu, kana da lauyoyin da suke handling maka corporate abubuwa na offices da yawa.
To yanzu barista, ina so in ji idan mutum yana so ya zama lauya mai zaman kansa, ke dai gashi kin zama misali, to wace irin ɗamara ya kamata ya yi tun daga ma makaranta kafin a kammala?
To kaga ai duk mutumin da zai ce zai zama lauya mai zaman kansa, dama ni ina tunani ma as far as I'm concerned tun yana makaranta ma dama shi ma ya san yana so ya zama. Kuma dole ya zama na yana da nutsuwa, dole ne ya zama na mutum ne wanda ya san kan management, saboda za ka iya shiga, za ka iya in kana yin kuma abubuwa suna shigo maka, idan baka iya managing ɗinsu ba, za ka iya faɗawa wani abu, wani abun ka kasa gane me kake ciki. So kuma kaga abin da lauya mai zaman kanshi zai yi, kaga babban abin da ya fara mutum tun yana law school, in ya san dama shi abin da zai ɗauka ya zama lauya mai zaman kanshi ne, in yana gama law school, yana gama law school, in an je law office attachment ya zauna ya mai da hankali ya ga abubuwan da ake yi, saboda daga nan mutum zai fara samun ra'ayi, ya san cewa zai iya ko ba zai iya ba. Sannan idan an gama, in ka je kai NYSC, dama NYSC shi wani abu ne wanda yake dama gwamnati ce take biyan ka da waye. To by the time in ka je kai NYSC ɗinka ka gama, to babbar shawara da za ka yi, mutanen da kai NYSC da su ka riƙe su, su zama kaman abin da ma ya kamata ma mutum ya fara shi ne ya samu mentor. Wanda yake mentor shine wanda yake za ka ta'allaka, wanda zai ɗora ka akan gwadaben da yake na daidai, hanyar da za ta ɓulle maka. Kuma a matsayinka na lauya mai zaman kanka, to in dai kai ba wani ɗan mai kuɗi ba ne ba wanda yake dama a za a kama maka ofis ko kuma a dama an gina maka ofis ɗinka, ga littattafai, ga waye, ga waye, ga waye. Kuma sannan a wannan takun ma bai ma kamata kai haka ba, because ni na fi son mutum ya fara koyan aiki tun daga ƙasa. Ka je ka zauna a ƙarƙashin wani, wannan tutelage is very, very important. Ka zauna a ƙarƙashin wani. Ni na zauna, ni in fact office ɗin ma da na fara zama, ina jin office ɗin da na fara zama kawai aiki nake koya. Aiki ne kawai za ka yi ta aiki, kai ta In je, za su je kotu, in ɗauki file ɗin shi, in tafi mu je kotu, mu wannan, mu wannan.
ba komai ba.
In za a yi abu kawai ya wulla mun rubuta kaza, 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 kaza. In ya zo ya kawo, ya ɗauki biro, ya Jajja layi inda zai jajja layi. Tun wani zubin akwai wata rana da sai ka shiga ka yi, ka ji haushi, ka ji haushi. Wata rana ma kawai ka kalli takardar kawai ka yi kuka. Ka zauna, ka zauna, ka yi tunani, ka yi tunani, ka gyara. Sai ka yi, ka gyara. To da haka idan ka yi aiki da irin waɗannan mutanen, kana yi, kana yi a hankali, kuma ka zauna da zama da mutane lafiya shine babban abu. Ka zauna, ka zauna da mutane lafiya, by the time ka zo ka kamar shekara 4, 5, 6, lokacin za ka iya zuwa ka je ka yi abubuwanka da kanka, ba ma sai ka nemi taimakon wani ba. Even though duk iya aikinka, duk iya drafting ɗinka, in kai drafting dole ka ba wani ya karanta.
So
Dole ka ba wani ya karanta saboda a duba a ga me, ba wai gaba da gabanta bane ba.
gaba da
Ni yanzu most of the time in nayi drafting, na ƙasa na nake ba wasu duba.
To, abin da
Kuma in ba su in ce ku duba mun critically in gani. Abubuwan da su zaluko mun ma sai in yi mamaki.
To yanzu, barista, wannan gashi kin bayyana irin nasarori da aka samu da irin kuma yadda ya kamata a ci wanda yake so ya zama lauya ko take so ta zama lauya mai zaman kanta ta ko tana tun ma tana makaranta. Za mu so mu ji wani irin ƙalubale yake tattare da zaman kai a matsayin ki na ko a matsayin mutum na lauya.
Akwai ƙalubale sosai, saboda kaga shi mutum lauya mai zaman kanshi, za ka ga abu ne kawai kaman a ce maka you are on your own.
Wato kai kaɗai kai da kanka.
Kawai kai kaɗai kai da kanka, kai ne malamin kanka, kai ne bankin kanka, kai ne waye. To kaga wannan mutum dole ya koyi tattali, dole ya iya sarrafa abu yanda ya kamata, kuma mutum ya iya aiki da abin da yake da shi. Kada mutum ya ɗora wa kanshi a gwadaban da yake sama da shi.
Wato
Musamman when it comes to spending.
Ka tsaya daidai matsayin
Ka tsaya daidai matsayinka, saboda a haka, a haka, a haka, wata rana ka kai ta girma, kai ta girma, kai ta girma, wata rana in ka tashi ma za ka ga kai, ya aka yi har nayi haka? Ya aka yi har na zama haka, ka gane? But amma illar na yanzu sai ka ga wani kawai yana nan yana hangen shi yanzu nan ya gama law school. Amma wani yana nan shekarar shi 30 yana abin nan, amma yana nan yana hangen living above wannan ɗan shekara 30.
Wato shi so yake zama sha yanzu, ci yanzu.
Ci yanzu, sha yanzu magani.
Sha yanzu magani yanzu.
Yawwa. To in mutum ko ya ce mutum zai yi aiki, zai yi zaman kanshi, kuma sannan ya sha yanzu magani yanzu, ba zai kai shi ko ina ba.
To in za mu kalli nasarori fa, wani irin nasarori Barista Huwaila za ta ce ta cimma?
To, alhamdulillah, ni dai zan ce, to me zan ce na ci, ni dai har yanzu a cikin kashi 10 na abin da nake so na yi, ba zan ce ba na ƙoƙari ba, amma dai a cikin kashi 10 abin da nake so na yi, gaskiya ni na san ban ma yi guda huɗu ba. Duk yanda nake yi, ni abin da kuke gani, ni ban ma yi guda huɗu ba. Saboda ni ina son na ga na yi abin da, ina son na yi abin da ko ba na nan, ko ba na nan wani abu zai tashi a ce, "A, Allah sarki Huwaila, Allah ya ji ƙanta, da tana nan da ta yi kaza, ta yi kaza." Ina son in aka ga yaro yana watangaliliya a titi a ce, "Oh, Allah sarki kuwa, Huwaila kuwa da za ta mishi kaza, ta mishi kaza." To ni ina son a dinga tunani da wannan. Kuma ni idan duk ran da za a ce yau an tashi ana neman wani abu na agazawa wanda ba shi da shi, a jawo sunana, ana tunanin cewa eh, ni zan iya canja abin. To ni wannan, to ni abin da kawai nake jin daɗi kenan, abin da nake shi ne zan ga kamar na yi wani abu, na yi taɓuka wa kaina wani abu.
To, Barista Huwaila, ga shi saboda ƙarancin lokaci, a nan ina ga za mu ja labulen shirin. Mun gode ƙwarai da gaske.
To, na gode ni ma.
Jama'a masu kallon mu, a madadin ita Barista Huwaila Muhammad Ibrahim da dukkan abokan aiki da suke ɗawainiya har wannan shirin ya zo gare ku, ni Abba Hamisu Sani nake cewa kada ku manta ku yi liking, ku yi subscribe, sannan ku yi share. Ku ci gaba da kasancewa tare da Time Base TV.